الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Asabar 22 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda yake unguwar Wuseto a cikin birnin Abuja. Gabanin mu fara karatu muna da tambaya. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bayan addu'o'i da fatan alkhairi ya ce, malam ina da tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko, dan Allah menene matsayin kama guri a cikin sallah yadda za ka ga jama'a na yi ta ajiye shaida dan kar wani ya zauna ko da ba sa nan? Yana so ya ce a cikin masallaci ba a cikin sallah ba. Kama waje a cikin masallaci ba laifi ba ne, matuƙar wanda ya kama wajen ya tabbatar da cewa zai zo ya zauna kuma wani uzuri ne ya fitar da shi. Addinin musulunci ya kwaɗaitar da mu wajen rigirgen ayyukan alkhairi. To da haka wannan yana daga cikin babin attasabuq, rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Kuma ɗan adam dan ya kama waje a masallaci ko dan ya zo da wuri ya samu waje a masallaci, ai wani uzurin rayuwa zai iya fitar da shi. Matuƙar zai je ya dawo ne ko bai kama waje ba, in ma ya dawo a ƙa'ida ta musulunci tashi za ka yi ka bashi wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tashi daga waje to idan ya dawo wajen shi yafi kowa cancanta da wajen. Da haka in ya ce ka tashi masa daga waje ka tashi. To wannan kenan. Da haka wannan babu laifi, alama ce da take nuna son alkhairi da kuma son ibada. Yadda wani yake kama waje a masallaci, wani a gidan giya yake kama waje, wani a gidan caca yake kama waje, wani a gidan asnima yake kama waje. To da haka kaga ko ba komai wannan ya nuna cewa yana son alkhairi, kuma daman shari'ar musulunci ta yi umarni da haka. Tambayarsa ta biyu ce, malam menene matsayin riƙe carbi ko digital counter a cikin sallah yadda zaka ga wasu suna yi ruku'u da sujada da shi a hannunsu? Ba magana yake akan hukuncin carbin ba, akan jan carbi a cikin sallah. Wannan ko shakka babu kuskure ne, babu jan carbi a cikin sallah. Duk zikirin da shari'a ta ce a yi a sallah zikiri ne wanda baka buƙatar sai ka yi dogon lissafi. Mafi ƙarancinsa uku ne, in ya wuce ukun kuwa ka yi duk yadda ya sawwaka, ba a ce ka irga ba. Da haka babu lissafi a cikin sallah wanda har sai ka riƙe wani abin da zai taimaka maka wajen lissafin. Duk zikirarrukan da annabi yake yi na ruku'u da na sujada mafi ƙarancinsu uku ne, idan kuma ya so yakan wuce uku, kuma in ya wuce ukun nan ba irga yake ba. Da haka kai ma in zaka wuce uku ba a ce ka irga ba. Da haka lokacin da kake jan carbi kuma kana sallah ka raba hankalinka biyu. Ko da abin da kake ja din wanda shari'a ta ce ne, to kana yin abin da kuma bata saka ba, shine irge. Sannan wannan irgen kuma zai ɗauke hankalinka daga nutsuwar sallah cikakkiya da ake da buƙata tattare da kai, na tattaruwar zuciya akan abin da kake yi. Tambayarsa ta ƙarshe ce, malam dan Allah menene ingancin ɗaga hannu ana addu'a a lokacin da ake tada iƙama kafin a fara sallah a shari'a? To idan ya zama cewa mai addu'ar sai da aka fara iƙama ya fara addu'ar, to wannan kuskure ne, babu addu'a bayan an fara iƙama. Amma kafin a fara iƙama bayan an gama kiran sallah, to nan akwai dama ta addu'a.
An gane ko?
Na.
Amma akwai tabbas mutanen da zaka ga sai an fara iqama sannan suke fara ɗaga hannu, to wannan babu shi a musulunci. Addu'a a yayin kiran sallah ko iqama nau'i uku ne ko huɗu, biyu sun inganta, biyu ba su inganta ba. Akwai mutanen da suke addu'a kafin fara kiran sallah, to wannan ma babu shi a musulunci.
Na.
Sai dai in addu'ar ka ce kawai kake yi sai kuma ladan ya fara kiran sallah, ba wai ka mai da abin al'ada ba ne duk lokacin da za a fara kiran sallah sai ka fara addu'a, to wannan daban. Akwai addu'a bayan an gama kiran sallah, wannan kam ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin addu'an ma da za a yi, ya ce idan ɗayan ku ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah to ya faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗa. To sannan idan ya gama kuma ya yi min addu'a, summa salu liyal wasila, ku roƙa min alwasila. Shine mutum bayan ya gama bin mai kiran sallah yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. To sai kuma nau'i na uku shine bayan an gama kiran sallah kafin a shiga iqama, a wannan lokaci akwai dama ta addu'a. A hadisin da Imam Tirmidhi da Imam Abu Dauda suka rawaito hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna du'a la yuraddu bainal adhani wal iqamati fad'u.
Radiyallahu anhu.
Addu'a ba a mai da ita tsakanin kiran sallah da iqama, dan haka ku rinka addu'a. Wannan hadisi ne ingantacce, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya faɗe shi a cikin Sahihi Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 489. To kaga wannan addu'a ce tsakanin kiran sallah da iqama, an gama kiran sallah ba a fara iqama ba, kuma mutum yana da damar ya ɗaga hannu wajen yin wannan addu'a tasa. To amma in sai da aka fara iqama sannan zaka fara addu'a, to wannan babu shi ma a musulunci kwata-kwata. Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ba da lada.
A jiya in ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 178, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, da bakwai kai ko 177. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 178, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Kuma wannan shine darasin mu na 22. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To daman kamar yadda muka faɗa, yanzu ayoyin da za su rinka biyowa har zuwa ƙarshen suratul Baqara duk hukunce-hukunce za su rinka bayani akai. Ayoyin da suka gabata su kuma sun yi bayani akan asalin addini da kuma illolin Yahudawa da miyagun halayensu. To yanzu kamar an gama wanke zuciyar dukkanin wani mai imani, ya san menene ginshiƙin addini kuma ya san illar Yahudanci. To yanzu za a yi masa bayani na addinin gaskiya. Daga cikin hukunce-hukunce akwai hukuncin kisasi. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, mun wajabta muku yin kisasi fil qatla, ay fi sha'anil qatla, game da sha'anin waɗanda aka kashe. Lafazin alqisas malamai suka ce shine bin abu diddigi, asali daga bin sawu ne, ka bi sawun mutum daki-daki har ka kai ga inda yake. Wannan shine asalin alqisasu ko alqassu. Shine mahaifiyar Annabi Musa ta ce da ɗan da ƴar uwarsa, wa qala li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Shine a kissar Annabi Musa da Annabi Yusha ibn Nun, fartadda ala atharihima qasasa.
Ma'ana suka dawo suka bi sawunsu daki-daki. To shine idan an ba da labari yadda yake ba daɗi ba ragi sai a kira shi da ƙissa. Labari an bi shi daki-daki, babu ragi babu daɗi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. To da haka wannan shine ma'anar kalmar alqisas a lugar Larabci. Amma alqisas a shari'a shine al'uqubatu bil mithli ko al-muqada bil mithli, yi wa mutum hukunci irin abin da ya aikata daidai da daidai, babu ragi babu daɗi. To wannan yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi don ya tabbatar da adalci a tsakanin mutane, don a samu zaman lafiya. Domin matuƙar babu adalci to ba za a samu zaman lafiya ba, matuƙar kuma babu zaman lafiya to addini ba zai yiwu ba. Da haka wannan shimfiɗa ce ta addini. Shi yasa babu wanda ya fi ribatar zaman lafiya kamar mai addini. Shi yasa musulunci babu wani addini da ya kai shi kira zuwa ga zaman lafiya, saboda duk abin da musulunci ya zo da shi in ba a zaman lafiya ba zai yiwu ba. In ba zaman lafiya sallah ba za ta yi ba, in ba zaman lafiya aikin hajji ba zai yi ba, in ba zaman lafiya mutane ba za su fita su yi sana'a ko su nemi kuɗi ba, ballantana har su samu dukiyar da za su ba da zakka. Da haka dukkanin shari'o'in musulunci zaman lafiya shine kan gaba. Kuma shi musulunci yana magana ne da hankali, domin ba addini ba ne na tirsasa wa mutane, addini ne na a kira mutane, a wayan musu da kai, a gaya musu hujjoji da dalilai su gamsu su karɓa. To kaga musulunci yana buƙatar hankulan mutane. To shi kuma hankali matuƙar me shi baya cikin zaman lafiya to hankalin ma baya tare da shi. Shi yasa za mu ga duk abin da zai wa hankali barazana musulunci ya taka masa burki, ya yaƙe shi, ya yaƙi kayan maye, ya sanya hukuncin kisasi ga 'yan ta'adda, ya sanya horo mai tsanani ga dukkanin wanda zai yi ta'addanci da barazana ga rawukan mutane ko dukiyoyinsu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani mun wajabta muku kisasi. Kalmar kutiba ana nufin an wajabta. Yana daga cikin kalmomin da ake fahimtar abu wajibi ne a shari'a, ko dai a cikin nassin Qur'ani ko a nassin hadisi kaji an ce kutiba ko kataba ko wa katabna. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla a nan, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun a nan gaba. An gane ko? Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiya, shi ma a nan gaba. To haka nan wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi har izuwa ƙarshe. Kalmar kutiba ma'anarta daidai ke da kalmar furida, an wajabta muku, an farlanta muku. Ma'ana Allah ya sanya wannan doka ta zamo wajibi har ma ya rubuta ta a allansa na lauhil mahfuz, haka ba za ta tashi ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kana dhalika fil kitabi mastura. To da haka Ubangiji yana cewa ya wajabta mana kisasi. Kalmar alqatla jam'i ne na qatil. Qatil shine mutumin da aka kashe ƙwaya ɗaya a larabci. Idan suna da yawa sai a ce qatla, an gane ko? Ala wazani fa'ala, kamar sakara, an gane ko? To jamil, da haka malamai suka ce abin nufi idan an samu matsala ta faɗa ko matsala ta kisan kai, to lalle akwai hukunci a musulunci. To yaya hukuncin zai kasance shine Allah zai gaya mana. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa sababu zalika, abin da yasa wannan aya ta sauka, Quraizatu wan Nadir. Asali ayat tana magana ne akan waɗansu ƙabilu guda biyu na Yahudawa, ƙabilar Banu Quraiza da ƙabilar Banu Nadir. Kanat Banu Nadiri qad ghazat Quraizata fil jahiliya, wanda waɗannan ƙabilu kafin zuwan musulunci akwai yaƙi tsakaninsu da juna. Banu Nadir suna yaƙar Banu Quraiza, wa qaharuhum, har sukan yi galaba a kansu, sun fi su ƙarfi. Fakana idza qatala an-nadiriyu al-quraiziyya la yuqtalu bihi. To sai ya zama saboda sun fi su ƙarfi sai suke danne su, har idan ɗan ƙabilar Banu Nadir ya kashe ɗan ƙabilar Banu Quraiza to ba a ɗaukar fansa, ma'ana ba a hukunci na kisasi. Bal yufada, sai dai a ce to a biya diyya. To sai a biya diyar bi mi'ati wusqin min at-tamri, a ba da ausiki 100 na dabino, wani adadi na dabino sai a ce to shi za a biya. Amma wa idza qatala al-quraiziyyu an-nadiri qutila bihi, Amma idan aka samu akasi, su masu raunin sai zama su suka yi nasara, sai suka kashe waccan babbar kabila ɗaya daga cikin ƴaƴanta, to anan kuma sai su kuma babbar kabila su ce to mu kuma sai mun rama, mu ba za mu karɓi diya ba, wanda ya kashe mana ɗan uwa daga cikin ku, ku ba mu shi mu kashe shi. Wa in fadauhu, in ma sun haƙura za su karɓi diya, fadauhu bi mi'atai wusqin min at-tamri, sai su ce to su sai sun karɓi ninki biyu na diyyar da inda su ne za su bayar. Ma'ana in nasu aka kashe sai an biya su ninki biyu na in su suka kashe na wasu. Su in su suka kashe za su biya diya ausuki 100 suke bayarwa na dabino, amma su in su aka kashe musu za a biya su diya, sai su ce sai an biya su ausuki 200. To kaga wannan ya nuna babu adalci, rai bai fi rai ba, duk mutum mutum ne. An gane ko? Shine Abdullahi dan Abu zai ce dhi'fa diyyati Quraiza, sai su karɓi ninki biyun diyyar Banu Quraiza, wanda in su za su ba su sai su ba su ninki ɗaya, in kuma su za su karɓa daga hannunsu sai su karɓi ninki biyu. To shine fa amara Allahu bil adli fil qisasi, shi yasa Allah ya umarni da ai adalci game da kisasi. To idan mun lura da kyau, in muka kalli wannan sababin nuzul din, kenan asali hukuncin ba namu ba ne, asali hukuncin na suwaye? Na Yahudawa ne. To amma an samu extension, an samu ƙari daga kansu ya taso ya dawo kanmu. Kuma daman ana samun haka, zaka samu wasu hukunce-hukuncen a shari'ar musulunci asali ba mu aka fara shar'antawa ba, al'ummomin da suka gabace mu aka shar'antawa, amma mu ma daga baya kuma sai Allah ya ce ku ma ku ci gaba da yi. Kamar azumi da zamu zo nan gaba, azumi ƙarara Allah ya nuna mana cewa ba ku muka fara ɗora ba, wasu muka ɗora kafin ku, amma ku ma ku ɗora. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To da haka wannan shine abin da a yaren usulul fiqh ake ce da shi shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu. Yaso da dama shari'a wanda suka gabace mu, mu ma shari'a ce akan mu, sai dai fa in an zo da wani sabon hukunci a tamu shari'ar. Shar'u man qablana yakunu shar'an lana idza lam yukhalifuhu shar'una. Shari'ar wanda suka gabace mu, mu ma shari'a ce akan mu, sai dai fa in tamu shari'ar ta zo da sabon al'amari. To anan ne sai a koma kowa ya shari'a da tasa bisa ga ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. To shi yasa malamai suka ce kenan wannan aya asalinta ba mu bane farko, ba da mu take ba, amma dai daga baya mu ma hukuncin ya shafe mu. Shi yasa waɗansu malamai suka ce asalin yadda zancen yake yana cikin ayar suratul ma'ida da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Cewa wa katabna alaihim fiha, mun wajabta musu a cikin ta, su suwa Yahudawa, a cikin ina? A cikin attaura. Da haka asalin hukuncin kisasi a attaura yake. Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, muka ce duk wanda ya kashe rai a kashe shi, wal aina bil aini, wanda ya cire idan wani a cire masa nasa, wal anfa bil anfi, wanda ya cire hancin wani a cire masa nasa, wal uzna bil uzni, wanda ya cire kunnen wani a cire masa nasa, was sinna bis sinni, wanda ya cire haƙorin wani a cire masa nasa, wal juruha qisas, sauran kuma raunuka to a zo a yi kisasi. Sai a duba gwargwadon yadda ka yakuci mutum ko ka yanke shi ko ka yakushe shi, to gwargwadon kai ma yadda za a yi maka. To da dai wannan aya ta nuna shari'ar kisasi akwai ta addinin Yahudawa, sannan akwai ta addinin mu. Shi yasa sau da dama Yahudawa sai su rugo a guje in rigima ta faru gare su, su ce sun taho wajen annabi ya musu hukunci. Shine Allah ya ce dan me za su rinka zuwa wajenka alhalin duk abin da muka saukan maka su ma mun saukan musu. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullah thumma yatawallawna min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Dan me za su rinka kawo ƙara wajenka alhalin su ma mun sauka musu da attaura, cikin ta akwai hukunce hukuncen Allah yadda yake a wajenka a Qur'ani ba bambanci. Hukuncin zina yadda yake a wajensu haka yake a wajenmu. Bazawari in yayi zina, ma'ana mutumin da ya taba aure in yayi zina, su ma a shari'ar su da jifa za a kashe shi, mu ma haka yake a shari'ar mu. To amma sau da dama Yahudawa in suna so su guje wa shari'ar su, suna tsammanin za su samu sauyi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Yahudawa suka yi laifi i junansu sai a ce to ba za a tafi kotun Yahudawa ba, a taho kotun Muhammadu, kila anan a dan samu sassauci. To kuma a da yawa daga cikin hukunce-hukuncen babu sassaucin. Shine Allah ya ce kuma tsiyarsu in suka zo kai musu hukuncin dama suna yadda, amma in sun ga hukuncin nakan da nasu duk iri ɗaya ne sai su gudu, sai su yi tawaye.
Ba su karɓi nasun ba, ba su karɓi nakan ba. To shine Allah ya ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Daga yanzu duk ranar da suka sake kawo maka ƙara, in ka ga dama ka yi hukunci, in ka ga dama ka kori ƙarar. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Amma in za ka yi musu hukunci to kai musu adalci, ba sani ba sabo, ai bi ka'ida. Wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a. In kuma ka kori ƙarar su baka da laifi, kai daidai. Domin asali ba kai aka ce su bu ba, ba kai aka ce kai musu hukunci ba, ga littafinsu nan a hannunsu suka ƙi su yadda da shi. Kuma sharaɗi kai ba za ka zamo mai hukunci a kansu ba sai sun fara imani da kai. Tunda ba su imani da kai ba, kai ma an ka ce ba za ka yi musu hukunci ba, ba kai laifi ba. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ɗora hukuncin kisasi akan Yahudawa kuma ya ɗora shi akan mu. To shine Allah ya ce al-hurru bil hurri, in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe bawa a kashe shi, wal untha bil untha, in mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda kuma aka yafe masa wani abu na daga ɗan uwansa, ma'ana yayi kisan kan, a madadin a kashe shi ta hanyar kisasi sai aka ce an yafe amma yanzu ya biya diyya. An gane ko? To kaga an samu sassauci, a madadin za a kashe mutum yanzu an haƙura diyya za a karɓa. Ko kuma a ce diyyar ma da za a karɓa ɗin a madadin raƙumi 100 an rage masa ya zama ya ba da raƙumi 50. Kaga dai ufiya lahu min akhihi shay'un, an rage masa wani abu na ɗan uwansa. To fattiba'un bil ma'ruf, su waɗanda za su karɓi diyyar su ba a sannu a sannu, kada kuma a barke da faɗa wajen karɓa. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi ma wanda zai ba da diyyar shi kuma ya bayar cikin girma da arziki, kar ya taurin bashi, kar ya yi mugunta ya tsitsinka musu kuɗi. An gane ko? Sai Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ne daga wajen Ubangijinku, wa rahama da jin kai. Faman i'tada ba'da zalika, wanda kuma yayi ta'addanci bayan haka, ma'ana bayan an kashe maka dan uwa ka yadda zaka karɓi diyya, kuma da ka karɓi diyyar kuma kai kwance kwance ka je ka kashe wanda ya kashe maka dan uwa, to kaga kai ta'addanci. Ko an kashe maka dan uwa ka ce baka yadda ba, sai aka kashe wanda ya kashe maka dan uwan, to kuma duk da haka baka haƙura ba, daga baya kuma ka sake faɗawa ƴan uwansa, to kai ta'addanci. To duk wanda ya ta'addanci bayan haka falahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce da Allah ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi har zuwa ƙarshe. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce minha mansukha nasakaha an-nafsu bin nafsi, wannan zubin daga al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha an shafe hukuncinsa. Saboda idan muka kalli al-hurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi, yana nufin in bawa ya kashe ɗa ba a kashe shi, yana nufin in ɗa ya kashe bawa shi ma ba za a kashe shi ba. To kuma ba haka ake nufi ba. Ka'idar kawai shine ko ɗa ne ya kashe bawa ko bawa ne ya kashe ɗa, su zama sun yi daidai a addini, duka musulmai ne. Idan bawa musulmi ɗa ya kashe bawa, idan bawa musulmi ya kashe ɗa to za a kashe shi. Haka nan in ɗa musulmi ya kashe bawa shi ma za a kashe shi. Ba a cewa ai wannan ɗa ne shi kuma wannan bawa ne, a'a, in dai dukkaninsu musulmai ne to za a yi kisasi a tsakaninsu, ba tare da duba cewa wancan bawa ba ne wannan ɗa ne. Wannan a duniya ne suke da bambanci, amma a wajen Allah da a mahanga ta shari'a duk ɗaya suke, domin dukansu musulmai ne. An gane ko? Domin manzo Allah a hadisin Imam Ibn Majah ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai jininsu daidai da daidai ne, sawa'an bawa ne sawa'an ɗa ne, in dai musulmi ne matsayinsu ɗaya ne, jinin ɗaya daidai yake da jinin ɗayan, in ɗayan ya kashe ɗayan shi ma kashe shi za a yi. To haka nan idan muka kalli kalmar al'abdu bil abdi, ɗa bawa in ya kashe bawa a kashe shi, to ya nuna kamar idan bawa ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba. Ko kuma wasu sai su ce tunda shi bawa ne ya kashe ɗa ɗaya, to ai yanzu kimarsa bata kai ta ɗa ba, yanzu shi sai an sake ƙaro wani ɗan uwansa bawa an kashe, sannan suka yi daidai da ɗa ɗaya. To wannan ba haka ba ne ba. Kamar yadda haka wasu ke faɗa dangane da sha'anin mace, sai sukan yi ƙiyasi akan rabon gado, tunda a gado lizzakari misul hazzin unsayni, sai su ce wai mace in ta kashe namiji ita bata kai ma a kashe ta ba, ta yi kaɗan, sai an haɗo da wata ƙanwarta an kashe, to sannan ne suka kai namiji ɗaya. To wannan ba a babin kisasi ba, a babin gado haka ne, mace biyu daidai take da namiji ɗaya ta fuskar gado, ma'ana ka san namiji ɗaya shi ake bawa mata biyu, shine lizzakari mislu hazzul unsayni. To haka a babin shaida, in shaida ce za a karɓa, to shaidar namiji ɗaya daidai take da shaidar mata biyu.
Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To amma a babin kisasi mace da namiji ɗaya suke, bawa da ɗa ɗaya suke, sharaɗin kawai su zama musulmai. Inda kawai ake samun bambanci shine in wannan musulmi ne wannan ba musulmi ba ne ba. To a ka'idar musulunci ba a kashe musulmi in ya kashe wanda ba musulmi ba, ba a kashe shi, saboda kimar jinin musulmi sama take da kimar jinin wanda ba musulmi ba. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun, afanaj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kayfa tahkumun. Am hasiba allazina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Da haka musulmi ba daidai yake da kafiri ba. Idan aka samu tsautsayi musulmi ya kashe kafiri, to ba a yin kisasi. Abinda ake si ne sai a karɓi diyya, amma ba a kisasi. Wannan koda kisan na ganganci ne, daman ba muna magana na kuskure ba, koda na ganganci ne. Wannan ita ce doka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa kuma ya tafi ya bar sahabbai akai. Shine Ibnu Kasir ya ce wa dhahaba al-jumhur, jumhurun malamai sun tafi ila anna al-muslima la yuqtalu bil kafiri, musulmi ba a kashe shi dan ya kashe kafiri. Sai ce lima sabata fil Bukhari an Ali radiyallahu an, saboda abin da ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wala yuqtalu muslimun bi kafir, idan musulmi ya kashe kafiri shi ba za a kashe shi ba. Cewa ba za a kashe shi ba baya nufin kuma ya ci banza, baya nufin kuma abin ya tafi haka. A'a, za a iya ɗora masa diyya mai tsanani don a hora shi, amma dai a kashe shi shine shari'a ta ce a'a. Amma za a iya bashi wani horon da zai ji a jikinsa, musamman in ana zaune lafiya da waɗannan kafirai, shi ya je yayi haka, to hakan zai iya zamowa barazana ga zaman lafiya, zai iya zamowa tsokana. To a irin wannan yanayi musulunci bai yadda a ƙyale shi ba. Kawai abin da ba za a yi masa ba shine ba za a kashe shi ba, amma za a iya yi masa hukuncin da aka san tabbas zai gargaɗe shi kuma zai hana wasu ma a bayansa su aikata laifi kwatankwacin irin nasa. Daka al-Imam Ibn Kasir ya ce wala yasihu hadithun wala ta'wilun yukhalifu hadha, ba wani hadisi da ya inganta ko wata fassarar malamai da ta saba wa wannan magana cewa musulmi ba a kashe shi in ya kashe kafiri, amma sai dai ana yin me, ana iya karɓar diya daga hannunsa. An gane ko? To a ƙarƙashin nan malamai sukan fitar da wata mas'ala. Nan dai idan muka lura aya ta nuna in mutum ɗaya ya kashe ɗaya a kashe shi, shine zahiri. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Ba a ce ba alhurru bil ahrari ko al ahraru bil hurri, ba a ce ba al abdu bil abidi ko al abidu bil abdi, a'a, ba a ce ba al untha bil inas ko al inasu bil untha, ma'ana mata da yawa in suka kashe mace a kashe su, ba a faɗi haka ba. ‘Ya'ya da yawa in suka kashe ɗa ɗaya a kashe su, ba a faɗi haka ba. Bayi da yawa in suka kashe bawa ɗaya a kashe su, ba a faɗi haka ba. To waɗansu suna ganin cewa ai ba zai yiwu ba mutum ɗaya ya kashe mutane, mutane da yawa su kashe mutum ɗaya su kuma duka a kashe su. Akwai masu tunanin haka, suka ce tunda zahirin aya bai nuna haka ba, ai ba a yi ba. To amma ko shakka babu wannan matsala ba haka take ba. Ka'idar ita ce duk mutumin da ya kisan kai, ko shi kaɗai ne ko su da yawa ne, to lallai ana iya kashe su. An gane ko? Domin malamai suka ce yadda matsalar take shine idan mutane suka san cewa in suka haɗu su da yawa suka yi kisan kai ba za a kashe su ba, to yanzu za su daina yin kisa ɗaiɗaikunsu sai su rinƙa raba goron gayya in za su yi kisa. An gane ko? Ma'ana yanzu idan wasu suna so su kashe wani, to sun san in ɗaya ne ya wakilce su wajen kisan, in an zo a hukunci kashe shi za a yi. To yanzu a madadin haka sai su gayyato mutane daban-daban, ƙila a raba goron gayya ƙabilu daban-daban, ƙila a raba goron gayya jihohi daban-daban, duk sai a haɗu a wajen da ake so a kashe wanda za a kashe sai a kashe shi. To abin da sahabbai suka tafi akai, musamman lokacin Umar ɗan Khattab, irin wannan matsala ta taɓa faruwa. Wasu mutane suka taru su bakwai suka kashe wani mutum shi kaɗai. Sai aka kawo ƙara majalisar Sayyidina Umar cewa ga mutum bakwai sun kashe mutum ɗaya, ya za a yi? Aya zahiri ta nuna ɗaya da ɗaya za a yi, alhurru bil hurri wal abdu bil abd. Sai Umar ɗan Khattab ya ce duka za a kashe su.
Wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya zaka kashe mutane da yawa dan sun kashe mutum ɗaya? Ce ƙwarai ku, haka shine daidai. Har ma hum jami'an, inda duk mutanen birnin Sana'a na ƙasar Yaman ne suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to duk sai na kashe su. Birnin Sana'a a wannan lokaci yana daga cikin manyan birane masu yawan mutane. To kuma ƙarshe duk sahabbai suka fahimci wannan abin da Umar ya yi cewa shine daidai, kuma suka goya masa baya, ba a sake samun wanda ya tanka ba. To tun daga nan sai ya zama ijma'i na sahabbai cewa idan mutane da yawa suka kashe mutum ɗaya, dukansu ake kashe su. To amma za ka ga wanda suke ganin suna da hankali, suke aiki da hankali, a tunaninsu su masu hankali ne, ba wai ma mutane da yawa su taru su kashe mutum ɗaya a kashe su ba, su suna ganin ɗayan ma in ya kashe ɗaya kashe shi ɓarna ce, tunda shi ya riga ya kashe wancan, a haƙura mana, ai in kuka sake kashe shi kuma an sake samun rashin rai. To amma ubangijin da ya halicci mutane, ya halicci hankalinsu, ya san abin da ke cikin zukatansu, shi ya sa wannan hukuncin. Kuma babu wani abu da zai yi maganin wannan matsalar in ba wannan hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ba. Shine matsalar kashe-kashe, abin da kawai yake maganinta shine kashe duk wanda ya kisa. Amma wallahi duk wata dabara da za a yi cewa an yi masa ɗaurin rai da rai, an kore shi daga ƙasa, an ci tararsa, an yi kaza, duk maganar banza ce, ba za a daina kashe-kashe ba. Amma matuƙar duk wanda zai yi kisa ya san in ya kashe za a kashe shi, to za ka ga shi ma ba zai yi ba, saboda duk mutum yana son ransa. To yadda kai ka sassaɓa ka taɓa rayuwar wani, to kai ma sai a taɓa rayuwarka a babin kisasi. To wannan shine zaman lafiya. Shi yasa a gaba Allah zai gaya mana ma in dai so muke mu zauna lafiya, to sai mun tsaye da hukunci na kisasi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. To da haka ƙarƙashin wannan matsalar, kaga matsala ce wacce take mai sauƙi, amma ba kowa ne kuma yake iya fahimtar ta ba. Yanzu da yawa wasu in ka gaya musu wannan za su iya rikicewa. Wani koda a ce malami ne, amma in Allah bai haska masa ba zai iya rikicewa wannan matsalar. To a ƙarƙashin wannan malamai sukan kawo wata kissa mai ban al'ajabi ta yadda bambancin ilimin magabata da ilimin 'yan baya. 'Yan baya suna da tarin hadda, amma kuma fahimtar su kaɗan ce. Amma magabata za ka ga ba su haddace abubuwa da yawa ba. Yanzu da a gari sai a nuna maka Alaramma ƙwaya ɗaya ne, duk garin a kansa suka dogara, shine alaramman garin. Amma yanzu in ka je a gida ɗaya sai ka samu alarammomi cikin tifa.
Gaskiya ba da lada.
Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, yawan makaranta, ƙarancin masu fahimta. To aka ce wani malami ne cikin malaman fikihu, ba abin da ya karanta na littafin fikihu sai ahalari, amma ya yi masa karatu irin na fahimta. Duk wata matsala da aka kawo gaban alagafata malam da ahalari yake warware ta. To sai aka kawo masa matsalar kisasi. Mutane ne suka taru da yawa sai suka kashe mutum ɗaya. To malam ya za a yi? Sai ya tsaya kin yayi tunani sai ya ce ai kashe su za a yi duka. Aka ce to aka gafata malam a ina aka samu nasi? Ya ce malam mai ahalari ya ce iza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Idan aka samu najasa ta taɓa jiki to iya wajen ake wankewa in an gane. Sai ce wa inil tabasat, amma idan ta fantsama gusilar saubu kulluhu, sai a wanke tufafi duka.
Ba da lada.
To kaga kenan za a kashe su gaba ɗaya. Sannan ya ƴan uwa malamai suka ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda yayi kisan kai kuma sai aka yafe masa wani abu na haƙƙin ɗan uwansa da ya kashe, ma'ana a madadin kisasi sai aka ce za a karɓi diyya, ko ita kanta diyyar sai aka rage masa. A nan sai Allah ya amfani da lafazul ikha, ukhuwa, faman ufiya lahu min akhihi, wato ka kashe mutum kuma an ce ɗan uwanka. To sai malamai suka ce abu guda biyu ya kamata mu lura da shi. Na farko, duk da kayi kisan kai, to amma kar ka manta da cewa akwai ƴan uwantaka tsakaninka da wanda ka kashe. To menene abin da ya kamata ɗan uwa ya mu'amalanci ɗan uwansa da shi? Tausayi. Ko da ka kashe mutum, tsautsayi kaddara ta faɗa maka cewa ka yi kisan kai, to amma ka tuna cewa dai akwai ƴan uwantaka. Suka ce ko babu ƴan uwantaka ta addini, akwai ƴan uwantaka ta mutuntaka, kai mutum ne shi mutum ne. To da haka sai ka dawo kuma kai abubuwan da zaka kyautata ta wajen ba da diyyan nan cikin ruwan sanyi ba tare da kuma an kai ruwa rana ba. To sannan malamai suka ce a lokaci guda su ma ƴan uwan wanda aka yi wa kisa ko wanda aka kashe, su ma Allah yana tuna musu cewa shi fa wanda ya kashe muku ɗan uwa duk da ya ɓata muku, ya yi muku abin da ba kwa so, amma fa ku sani ɗan uwanku ne mutum.
Da haka kusan yadda za a yi arabu lafiya cikin mutuntaka, cikin girma da arziki. Ubangiji madaukakin sarki da ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Da haka fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Al-imam Ibn Kasir ya ce fal afwu, abin da ake nufi da faman ufiya, ay yaqbala ad-diyyata fil amdi, shine a karɓi diyya a kisan da asali na ganganci ne, kisasi ya cancanta. Sai ya ce wa kaza ruwiya an abil aliya wa abi sha'tha wal Mujahid wa Sa'id ibn Jubair. Wannan shine abin da aka rawaito daga da yawa daga cikin tabi'ai da kuma sahabbai. Sai ce wa qala Dhahhak, Dhahhak ibn Mazahim ya faɗa an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, da Ubangiji ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ya ce faman turika lahu min akhihi shay'un, ya'ani ukhidha ad-diyya ba'da istihqaqi ad-dami, ko akhdhu ad-diyya ba'da istihqaqi ad-dami. Abin nufi wanda aka saryan masa da wani haƙi na ɗan uwansa da ya kashe, shine ya zama za a karɓi diyya bayan ya cancanci da a kashe shi. Sai ce wa zalikal afu, wannan shine afuwar da Allah madaukakin sarki yake nufi. Fattiba'un bil ma'ruf, ay fa'ala at-talib ittiba'un bil ma'ruf idza qubila ad-diyya. Ga wanda aka nemi ya ba da diyya, to lallai ga wanda yake neman a biya shi diyya, kai dangin wanda aka yi kisa, to su kuma su bi cikin girma da arziki a sannu a sannu, babu matsawa. Da haka ana rubuta diyya kamar yadda ake rubuta bashi ne, za a biya rana kaza ga watan kaza, sai a sa lokaci. To kai kuma wanda aka gaya maka cewa rana kaza ga watan kaza wane wanda ya kashe maka dan uwa zai biya ka diya, to babu wata rigima, babu wani rikici, sai ka jira sai wannan lokaci yayi. To sannan shi kuma wanda aka ce zai biya diyar, shi ma kuma kada ya saba alkawari, in lokaci yayi sai ya kawo. Shine wa ada'un ilaihi bi ihsan, zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Ibn Kasir ya ce inna ma shara'a lakum akhdha ad-diyyati fil amdi takhfifan min Allah. Haƙiƙa Ubangiji ya shar'anta muku karɓar diya ne cikin kisan ganganci dan sauƙaƙawa daga Allah, alaikum a gare ku, wa rahmatan bikum, kuma dan tausayi tattare da ku, mimma kana mahtuman, dangane da abin da da ya kasance wajibi ne, domin a shari'ar da ta gabata babu karɓar diya. A addinin Yahudanci in mutum ya kashe dole kashe shi ake yi. A addinin Nasaranci in mutum ya kashe shi kuma ba a kashe shi, diya yake biya. Mu kaɗai ne musulmi aka haɗa mana biyu, ko mu karɓi diya ko kuma mu yi kisasi. To amma su ba haka ba ne ba. To shine Ibnu Kasir ya ce a da karɓar diyar in a wajen Nasara ne dole ne, babu zancen kisasi. In a wajen Yahudu ne babu magana karɓar diya, sai dai a yi kisasi. Da haka mimma kana mahtuman alal umami qablakum, na daga abin da da tilas ne ga al'ummomin da suka wuce gabaninku, min alqatl, su sai dai ai kisasi, aw al afwi, ko kuma ai afwa baki ɗaya ba tare da an karɓi diya ba. Kama rawa Sa'id ibn Mansur an Ibn Abbas, kamar yadda Sa'id dan Mansur ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce kutiba ala bani Isra'ila alqisas, an wajabta wa banu Isra'ilawa yin kisasi fil qatla, game da sha'anin wanda aka kashe. Walam yakun fihimul afu, su babu magana afwa. Faqala Allahu li hadhihi al umma, saboda haka ne Allah dan ya sauƙaƙa wannan al'umma shine sai ya ce da mu kutiba alaikumul qisasu kama kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi. Sai ce fal afu ay yaqbala ad-diyya fil amdi, ko ay yuqbala ad-diyyatu fil amdi. Afuwar shine a karɓi diyya a kisan ganganci a madadin ayi kisasi. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce zalika takfifun min rabbikum, ay rahimallahu hadhihi al-umma, wannan sauƙaƙawa ne daga wajen Ubangijinku, ana nufin Allah ya ji kan wannan al'umma. Wa at'amahum ad-diyya, ya halatta musu cin diyya, wa lam tahilla li ahadin qablahum, wanda bata halatta ba ga wani kafin su. Fa kana ahlut tawrati, su ma abuta at-taura su ne Yahudawa, innama huwa al-qisas, su kawai kisasi suke yi, wa afun laysa bainahum arshun, to sannan kuma ko ai afwa amma babu maganar diyya. Wa kana ahlul injili, su kuma ma'abuta Linjila kiristoci kenan, innama huwa afwan umiru bihi, su kuma in an yi kisan kai yafiya ake yi, babu maganar kisasi kuma babu maganar karɓar diya. Wa ja'ala li hadhihi al-ummati al-qisasa wal afwa wal arsha, amma wannan al'umma Allah ya halatta mata ta yi kisasi ko ta yafe ko kuma ta karɓa arashi wanda shine kisasi. Ibn Kasir ya ce wa haka za ruwiya an Sa'id ibn Jubair wa Maqatil ibn Hayyan wa Rabi ibn Anas, wannan duk an rawaito daga waɗancan magabata. Ubangiji ya ce fa mani tada ba'da zalika falahu azabun alim, ay fa man qatala ba'da akhdhi diyati aw qabuliha, duk wanda ya kisan kai bayan ya karɓi diyya ko ya yadda zai karɓa, Falahu azabun minallahi alimun muji'un shadid. Da haka azabar Allah tana nan tana jiran sa mai radadi mai bankashi. Wa hakaza rawa ruwiya an ibn Abbas, haka aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Ata da Ikrima da Hasan al-Basri. Sai Allah ya ce mai
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, lallai akwai rayuwa gare ku cikin qisasi. Asalin walakum fil qisasi hayatun mubtada ne da khabar, to amma sai aka yi taqdimi da ta'khiri li yufida al-ikhtisas. Asalin yadda zancen yake hayatul lakum fil qisas. To amma a ka'idar larabci akan yi kwan gaba kwan baya, a ɗauki abin da yake gaba a mai da shi baya saboda wata manufa. Daga cikin manufofin shine liya dulla alal ikhtisas wal ihtimam, dan ya nuna keɓantuwar abu da kuma mahimmancinsa. Abin nufi lallai kisasi abu ne mai matuƙar mahimmanci a gare ku. Lallai rayuwarku ba za ta yi kyau ba sai fa in kun ɗabbaka shari'a ta kisasi, shine duk wanda ya yi masa. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ulul albabi, ya ku masu hankali, la'allakum tattakuna, dan ku samu cikakken tsaro. To shine malamai suka ce wannan yake nuna duk wanda yake tunanin idan mutum ya kashe, in an kashe shi ba an yi ba daidai ba, ko idan mutum ya yi wa wani ta'addanci shi in an masa ba a yi daidai ba, to a je a binciki hankalinsa kowa ya bai da hankali. Domin akwai da yawa mutanen da suke ganin in an kashe wanda ya kisa an yi barna, in an ce duk abin da mutum ya yi za a rama, to ai ba za a zauna lafiya ba. Su a tunaninsu zaman lafiya shine mutane su rinka yin barna ana ɗaga musu ƙafa, su rinka ta'addanci ana ƙyale su, ko ana karɓar wani abu a hannunsu ba wanda Allah ya ce ɗin ba ma na diyar, ko a rinka ɗaure su a ce an ɗaure shi wata kaza ko da tara kaza ko kaza. To duk mutumin da yake da tunani irin wannan, ko shakka babu hankalinsa yana da matsala. Shi yasa Allah ya cike ayar da ya ulil albab, ya ku masu hankali. Ana magana ne da masu hankali. Ashe kenan wanda bai fahimci wannan zance ba bai da hankali. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala fi shar'il qisas lakum wa huwa qatlul qatili hikmatun azimatun lakum. Abinda Allah yake so ya isar mana nan na sako shine bayani kan cewa shari'ar kisasi da Allah ya shar'anta mana ita, wanda shine kashe wanda yayi kisa, cikinta akwai hikima babba mai girma a gare mu. Wa hiya baqa'ul manhaji wa saunuha, shine wanzuwar tsari na zamantakewa da kuma tsare shi dan a samu cikakken zaman lafiya. Li'annahu idza alima alqatilu, domin idan mai kisa ya tabbatar da annahu yuqtalu, in ya kashe za a kashe shi, in kaffa an sani'ihi, to shi ma ba zai kisan ba. Duk wanda kaga yayi kisa yana ji ne a ransa cewa in ya kashe ba dole ne a kashe shi ba. Ba sau da dama muna ji mutane suna faɗa ba, in na kashe shi kawai takardu ne za a cike. Haka fa suke faɗa. Wata rana akwai wani tsohon soja, tsohon direban Malam Jafar ne kuma mai gadin sa, ban sani ba ko yana dare ko bai dare. Wata rana ya ɗauke ni a mota yana gudu, tsohon soja ne, sai na ce haba yallaɓai, a tafi a hankali. Ya ce malam menene? Na kashe shi kawai takardu za a ciki. Na ce to wannan allurar soja ce ta tashi ko kuwa? To kaga jin cewa wai in ka kashe mutum cike takardu za a yi, yake daɗa ziga ka kai kisa, musamman in an yi sa'a da ya yi maka wani ɗan laifin da ya harzuka ka. To sai ka haɗa da tunanin cewa to ai ba ma kashe shi za a yi ba, ta yi ma in iya fita, sai shi ɗan ya haɗa da wannan sai ya ziga ka. Ko kuma musamman an samu wani tasiri na kayan maye, ka ɗan sha ƴar ƙwayarka, sannan kuma kana jin cewa to ai ba dole ba ne ma dan ka kashe shi a kashe ka. Ai wane ma da ya kashe kawai zaman gidan kaso ya na shekara kaza, gashi ya fito muna rayuwa, ai wane ma kaza. Musamman yara 'yan ta'adda wanda suke kashe-kashe a garuruwanmu. Yanzu jiya jiya ban sani ba ko kun gani a social media, wani yaro a nan Kaduna fa ana sallar tahajjudi aka ritsa shi aka shiga har lungun da liman yake zama, aka yi tasaransa sai da aka kashe shi. Na ji ana cewa an kama mutum 12 daga ciki. Ko ma mutum nawa ne, inda sun san in suka yi za a kashe su, wallahi ba za su yi ba, wallahi ba za su yi ba. Da yawa yaran nan abin da yasa suke irin wannan abin, sun san suna da ɗaurin gindi na wasu miyagun 'yan siyasa, su za su sa su kuje ku yi kisan namu ne, za mu fito da ku. Abin da muke gani sau da dama yana faruwa. Ma'aikatan gidan kaso suna faɗa, alƙalai suna faɗa, duk yaran nan idan muka kama su muka ɗaɗɗaure su, da zaɓe ya kusa 'yan siyasa za su je su yi ta fito da su, za su yi musu amfani. Amma ana gama zaɓe su da kansu suke sa su a kakkama.
Dan in an gama zaɓe buƙatar su ta ƙare, in ba a ɗaure musu su ba kuma ba za su ba su su yi mulkin lafiya ba. Musamman in jam'iyyar da ta ci mulki, to sai ta sa a kakkama nata 'yan daba, saboda yanzu kuma lokacin a biya su ne, to ba a so a biya su. Amma da an kusa zaɓe to za a je a yi ta belin su, a yi ta fitar da su, a yi ta turo da takardu daga ina ne daga ina ne, ana ta sallama su, su zo kuma a ci gaba da biya musu, sai musu kayan maye, ana tura su suna ayyukan ta'addanci. To ba abin da yake sa wannan abin yake ci gaba face rashin yin wannan kisasa. To kaga al'umma in tana da hankali, matuƙar tana so ta yi maganin wannan matsala, dole ne ta sa fureja a tabbatar da wannan. Kuma kar ka ɗauka cewa maganar kisasi musulunci kawai ya ce, ba musulunci kaɗai ba ne, hatta wasu addinan akwai maganar kisasi a cikinsu. Ba ina nufin addinai ma na sama ba, har addinan da 'yan adam suka ƙirƙirar wa kansu. Yanzu ka je da yawa ƙasashen da suke gurguzu, su ba su yadda ma da Allah ba, amma sun yadda in mutum ya kisa a kashe shi, shine zaman lafiya. Yosu da suke saurin kisa ma a wajensu ba ya fi komai sauƙi ba su a wajensu. Su sata ma kisa ce, sata ma kisa ce. Ko kiristoci haka ne, a cikin Bible abin da ake faɗa, sata ma kisa ce. Yariman ba ko ba ya taɓa faɗa ba cewa lokacin da ya yi yunƙurin zai yi shari'ar musulunci, gwamnan Filato ya taso da wata hayaniya, shi ma zai yi declaring Filato ta zama Christian state. Ya ce ba komai zan taya ka. Ya ce na san ba zai iya ba, saboda kafin in yi sai da na sa masana suka yi mun bincike hukunce-hukuncen yadda suke a musulunci da yadda suke a Christianity. Ya ce sai na ga da yawan hukunce-hukuncen musulunci sauƙi ne, na Christianity sun fi tsanani. Ya ce daga ciki su sata a addininsu kisa ne, addininsu kisa ne. To da haka ya kamata mu sani cewa lallai dai bin doka da oda shi yake zaunar da ɗan adam lafiya. Ka ce za ka tausaya wa mai laifi, baka kai Allah tausayin bayansa ba. Amma tun da Allah ya ce in bawaye a yi masa, ya san a cikin mutane akwai wanda wa'azi ba zai taɓa gyara shi ba. Amma in ya san da doka da oda, to doka za ta gyara shi. Shi yasa Sayyidina Uthman yake faɗa, inna Allah yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yana canja mutane da ƙarfin takobi ta hanyar mai mulki in ya zamo jajirtacce ko doka da oda tana aiki, canjawar da ko Qur'ani baya musu. Kuma kai ne saboda a zuciyarka akwai tausayi, a zuciyarka akwai imani, in an karanta maka aya take lankwasa maka zuciya. Amma wallahi wani ba Qur'ani ba, in za a saukar ba za a karanta masa duk littattafan da Allah ya saukar ba zai canja ba, ko attaura ko Linjila ko zabura ko gezau ba zai canja ba. Shi yasa Allah ya ce walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Lalle mun aiko annabawa da hujjoji da dalilai mabayyana, mun saukar da littattafai saboda mun san akwai wanda wannan zai musu amfani. Amma Allah ya ce wa anzalna al-hadida, mun saukar da bakin ƙarfi, fihi ba'sun shadidun, a cikin sa akwai bankashi mai tsanani, wa manafi'u lin-nas, kuma akwai amfani ga mutane. Yanzu wukar alkali inda tana yanke hannun barayi, dukiyar mutane za ta zauna lafiya. In takoban hauni yana sara kan 'yan ta'adda, al'umma za ta zauna lafiya. Shine walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. To lokaci ya ja, kuma yau muna da babban bako, shugabanmu Imam Dr. Abdullahi Balalau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Afirka. Kamar yadda ya saba cikin karramawa yakan kawo mana ziyara, bare da ta wuce ma ya zo. Muna fatan shugaba Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jan gora, Allah ya shige masa gaba cikin dukkanin al'amuransa na jagorancin al'umma. Da haka zan ja in ba wa shugaba dama domin ya gaisa da mu kuma ya ba mu tsaraba ta kalmomi masu albarka waɗanda za su amfane mu. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa shugaba jagoranci, ya riƙo da hannunsa, da dukkanin waɗanda suka rako shi yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya bashi lada.
Ok, to ni zan zauna.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Amma ba'd, babban jagora mai tafsiri a wannan masallaci, Sheikh Lawal Abubakar, akan ce Triumph Kano, Sheikh Hussein Zakariya, wanda shine asalin wanda ya asasa wannan karantarwa da wannan jagoranci shekara da shekaru a wannan masallaci, ba don ya gaza ba, sai don ƙara ƙarfafa shi da ƙarfafa wannan majalisa, aka kawo ɗan uwa don ya ci gaba da jagoran wannan tafsiri. Ina ƙara jinjinawa Sheikh Hussein Zakariya, bayan an asasa kuma an zo ana yi tare da shi kuma ake gabatarwa da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ina karanta mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina cike da murna da farin ciki dangane da saduwa da 'yan uwa a wannan yammaci mai albarka. Tun lokacin da Matawallen Adamawa Alhaji Muhammad Koranga Jada, jagoran kwamiti na wannan masallaci a wancan shekara, ya kira ni ce muna neman arziki ku turo mana da Malam Lawal Abubakar don ya zo ya ci gaba da tafsiri. Na ce to yaya Sheikh Hussein Zakariya? Ya ce tare da shi muka yi wannan shawara. Na ce to Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Saboda haka na ga haka tunda na ga yadda yake ci gaba da ba da haɗin kan wannan, ina addu'a ga shi shugaban wannan kwamiti Matawallen Adamawa da sauran wanda suke taimakawa da kuma duk gudunmawar da ake badawa a wannan masallaci mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka mai yawa. Allah shi jagora. Babu shakka an samu namijin malami matashi mai ƙoƙari wanda duk inda ya zauna zai tunasar maka da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ina addu'a Allah jikan Sheikh Jafar. Salon karatunsa yake yi. Saboda haka idan aka bi shi a hankali za a ɗebi ɗimbin darasi mai yawa. Shi yasa lokacin da Malam Kabiru Gombe zai tashi a Adamawa, lokacin da aka yi tafsiri, na yi ta tunanin wa za mu iya kawowa ya maye gurbinsa. Babu wanda ya faɗo min rai sai Malam Lawal Abubakar. Kuma ya je ya yi abin da ya kamata. Shi yasa bayan can daga Adamawan kuma muka sake kawo shi nan Abuja, a can masallacinmu na Area 11. Nan ma ya fafata, alhamdulillah. Daga nan muka sake kai shi Niger. Nan ma ya fafata, har yanzu ba a gushe ba. Ya je ma Lagos ƙwarai da gaske. Saboda haka yana cikin wanda suke ba da gudumawa ba kaɗan ba wurin ainihin wato tabbatar da wannan ƙungiya mai albarka, tasirinta da karantarwanta a ko'ina. Ina addu'a wannan matashi Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya ƙara mishi jagora, Allah subhanahu wataala ya yawaita mana ire-irensu. To kullum watan azumi irin wannan lokaci ne da ake kusantar da bayan Allah zuwa ga Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mana imani yakan tsufa a wuyan ɗan adam yadda ƙasar riga yake tsufa. Saboda haka ku jaddada imanin al'umma da koya musu tauhidi, sanin Allah. Yanzu yake karanto mana dokoki na Allah subhanahu wata'ala wanda in an ɗabbaƙa shi, in an ɗauka sai a zauna lafiya. Saboda haka babu zaman lafiya ga al'umma sai sun koma wa Allah subhanahu wata'ala. Kuma watan azumi wata ne da bayan Allah suke ƙara kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin akan kulle ƙofofi na wuta a buɗe ƙofofin aljanna. Za ka ga bayan Allah sun koma wa Allah sun nutsu, ana kama shaidanu a ɗaure. Mafi yawan laifuffuka da saɓawa Allah cikin azumi za ga ya koma ƙasa sosai. Wannan alama ce ta wata ɗin nan, watan nan da ake ciki wata ne mai albarka, musamman kuma ashiru awakhir, 10 na ƙarshe da muke ciki. Lokacin da manzo Allah yakan ƙaurace wa iyalinsa, ya komo masallaci ya zauna, babu abin da yake sai karatun Alƙur'ani mai girma, sai ƙara kusanta zuwa ga Allah, yana itikafi. Har wata rana manzon Allah yana raka iyalinsa sun kawo mishi ziyara a masallaci, yana itikafi, sai waɗansu sabbai suna gefe, sai ya kira su, ce wane da wane ku zo. Sai suka zo, Sai ce ku duba, da wance ce da wance matana ne suka kawo min ziyara. Suka ce ya Rasulullahi, wa zai tuhumce ka? Ya ce a'a, inna shaytana yajri min ibn adam majrad dam. Shaytan yana shiga cikin jinin ɗan adam yana yawo. Tayu ya gaya mu annabi kuma da su wane ne wannan. To saboda haka wannan yana karantar da mu duk wani abin zargi da mutum zai yi ya kiyaye shi. Kuma yana karantar da mu idan watan azumin Ramadan ya yi, manzon Allah yakan ƙaura ya dawo masallaci ya tsaya ya ta ibada domin ƙara fuskantar Allah subhanahu wataala, duk da cewa an gafarta mishi abin da ya yi da ma abin da zai yi. To amma mu ba mu da wannan garanti. Me ya kamata mu yi? Mu ƙara kusanta, mu zauna irin wannan wurare na tafsiri, a raya mana imaninmu, a ƙara haɗa mu da mahaliccinmu Allah subhanahu wataala, a ƙara nuna mana girman manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ƙara sanya mana tausayi ga marayu, tausayi ga talakawa irin wannan lokaci, a ƙara jan hankalinmu mu gane cewa mu bayin Allah ne. Ba inda za ka samu wannan. To kuma in an gama Ramadan, yaya ake gane cewa ka yi gaban katar kuma ibadan da ka yi a watan Ramadan ya karɓu? Shine bayan Ramadan ka zama mutumin kirki, ka ƙara zama salihin bawa. Shine ake gane cewa ka yi gaban katar da samun gafara a watan Ramadan. Amma tunaninmu da mafi yawa daga cikin al'ummarmu shine idan ka ga mutum watan Ramadan ya lizanci masallaci, ya yi itikafi, da shi ake sallah, ya yi kaza, ana gama Ramadan sai ya samu wani sabon samu na arziki, sai a ce ka wani ya dace da Lailatul Qadr, wani ai ni ma Allah da shekara mai zuwa zan shiga masallaci irin wannan. Kenan kaga tunanin shine duniya. Sun manta duniya Allah yakan ba da shi ga wanda yake so da wanda ma baya so. Da duniyar nan ta kai darajar fiffiken sauro, da Allah bai ba wa ainihin wato kafiri ko shan ruwa a cikin abin da duniya ba. Amma me ake nema? Imaninka, neman gafara, neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. A ce an gafarta maka, babu abin da ya kai shi. Duk ranar duniya Allah yakan yanta bayi da sun cancanci shiga wuta, Allah ya mai da su yan aljanna kowane rana a cikin watan Ramadan. Ka yi fata Allah ya yanta ka da zuriyarka, ‘ya'yanka da matanka, ku zamanto kun samu wannan yanci, ya zamanto an gafarta maka, babu abin da kai wannan. Kuma ko ka yi ibada, ka kwana kana sallah, ka kashe kuɗi, ka taimaki marayu, ka taimaki gajiyayyu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ba ka da garantin cewa Allah ya karɓa. Sai ya ga dama yake karɓa. Shi yasa Qur'ani ya ce waɗansu bayan Allah ya yaba musu, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah ya ce akwai waɗansu bayi, bayi ne na Allah, su ne walladhina yu'tuna ma ataw, suna ba da irin abin da aka ce su bayar na dukiya, su yi sadaka, su yi ibada da jikinsu, su yi azumi, su yi zakka, su yi sallah, su je umra, su yi aikin haji, su yi kaza, su yi kaza, amma wa qulubuhum wajila, zukatansu a tsorace yake, an karɓa ko ba karɓa ba, saboda baka da garanti. Rayuwanka ma gaba ɗaya rayuwa ne na bautan Allah. Allah ya ce ya halicce ka ne don ka bauta mishi. Ni'imomin
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Da ɗan adam da aljani duk gaba ɗaya halittansu purpose ɗin shine bautan Allah. Saboda haka ni'imomin da Allah ya maka yana da yawa. Ni'imar gani kawai, ni'imar bacci ba ƙarama ba ce. Akwai wanda yanzu in zo kwanciya bai iya yin bacci sai ya sha ƙwaya. Akwai su da yawa. Wani bawan Allah mawadaci yana da aboki da bai da komai, sai ya zo shan ruwa gidansa irin wannan da azumi. Bayan an sha ruwa an yi sallan tarawih ana zaune, bari ya je ya zo don ya sallame su a dan ba da hidima a yi kaza. Kafin ya zo sai samu wannan bawan Allah ya bacci.
Har da minshari ya tsaya ya kalle shi, ce Allah sarki, ina ma Allah zai bani kaman wannan, ina zai samu bacci irin yadda wannan ya samu. Shi gashi tare suka taso, ga komai, bacci ni'ima ce. Saboda haka kai kana kallon wato kamar ba a maka komai ba saboda baka da komai, har ma ka ce wallahi da akwai wato bututun tashin kiyama da hannunsa yake da ya hura kowa ma ya mutu, saboda kawai bai da kuɗi a jikinsa. To ga mai kuɗin ya rasa bacci. Ya kamata wannan ka gane. Muna magana da gwamnan garinku, wai wani abokinsa classmate ɗinsa ya zo, sai ya sa sakataren gwamnati ya bashi miliyan 1. Aka bashi miliyan 1, sai koma yana kuka, ina murna. Shi abokinsa gwamna ne yanzu, amma bai taɓa riƙe miliyan 1 nashi ba. Shi abokin gwamna, gwamna mai ci ne yanzu. Saboda haka sai gwamna ya fito, sai ce SSG me ya faru? Ya ce ai wani abokinka ne gashi alherin da kace a bashi ya karɓa, gashi na ta kuka saboda murna. Ce kai ƙara mishi tara ya mutu. In dai miliyan 1 ya sa shi kuka, to a ƙara mishi tara ya je ya mutu. SSG ce tara, ya ce wallahi a ƙara mishi tara. Aka ƙara mishi miliyan 9, ya zama nawa? Miliyan 10. Aka ce kai gwamna ya ce a baka miliyan 10, ce wayo. Sarkin kyauta, gwamnan Kebbi kenan. Saboda haka sai kenan kaga in Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ni'ima, ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Kuma kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Duk yadda kaga ɗan adam kar ka walakanta shi. Ta yiwu kana kallon shi bai da komai yanzu, gobe a yi juyin waina ya zama shine yanzu mai gidan naka. Da yawa waɗanda ba su da komai a wani lokaci, an samu lokacin da kuma sun koma su ne iyayen gidan masu gidansu. Allah ke yin wannan. Saboda haka ka samu imani, ka gode wa Allah da irin duk matsayin da ya baka. Ai Allah rayuwar nan gaba ɗaya Allah ya ce linabulahum tabarakallazi biyadihi almulku.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Iyaka Allah ya halicce mu, ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komai ba, don ya jarraba ku. Jarrabawa ce. Shi yasa wanda yayi talauci kuma yayi imani, ya bi Allah, yayi haƙuri da imanin da Allah ya mishi, ya bashi a nan duniya, kuma ya haƙura bai yi hasadan kowa ba, talaucin yana nan, ya san Allah ke azurtawa, ya haƙura ya daure har ya mutu da imani. A yinin kiyama manzon Allah ya ce za a ɗauke shi a sanya shi a cikin ni'imar Allah na 'yan mintoci kankani, sai a fidda shi, sai a ce wane ka taɓa wahala? Ya ce tun da yake a duniya bai taɓa wahala ba, ya manta da wahalar duniya. A ɗauko wanda ko ya samu ni'imar duniya, ya yi komai na jin daɗi amma bai da imani, ya mutu a rashin imani, a sanya shi a wuta na minti ɗaya fidda shi, a ce wani ka taɓa jin daɗi? Ya ce bai taɓa jin daɗi ba. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Sai ya ce me? Wa amma idza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Sai ya ce yaya? Sai Allah ya ce me?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Sannan
ولا تحضون على طعام المسكين.
Sannan
وتأكلون التراث أكلا لما.
Sannan
وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce in kalla, wato fa ammal insanu idza mabtalahu, shi dan adam idan aka jarrabe shi wanda ba musulmi ba, Allah ya bashi ni'ima, ya bashi jin daɗi, fa yaqulu rabbi akrama, sai ce ni Allah ya girmama ni. Wasu ma su ce ai mu dai duniyar nan wato kamar rakiya muka yi wa mu, ba fi shi girman jiki da ƙarfin jiki da wayewa da ilimi da kaza da komai, amma shi din ne dai shugaban ƙasa. Wani mai kuɗin in ka gan shi kaman ka hure shi, kaman shi da ɗan rakiya, amma kuma shi ne mai dukiya. Wani ka ga shi da girma ya iya ɗaukan kowa ya ɗauka, Amma da kyar yake faɗa da cefane, ga ƙarfi ga komai amma babu. Wannan duk rabo ne na Allah. Saboda haka komawa Allah, ka yadda da Allah subhanahu wataala. Shi yasa hadisi ingantacce manzo Allah ya ce duk mutumin da faqa talauci ya sauko mishi, fa anzalaha bin nas, sai ya sauke wa mutane cewa mutane ne suka saka mishi, shikenan ba ran da zai fita, kullum yana cikin tashin hankali. Suwa ne suka yi mini, suwa ne, shi har yanzu bai tunanin Allah ba. Amma wanda talauci ya sauka mishi sai ya mai da shi ga Allah, yana dab da ya fita daga cikin wannan hali, Allah ya kama shi arziki ta yadda baya tsammani. Wani bawan Allah, kullum nakan karanta wannan kisa, da ya ɗebo bukatarsa sai ya zo don ya kawo wa sarki, sarkin garinsu cikin magabata. Yana zuwa gidan sarki sai ya samu sarki na sallah, ya yi sujada, ya yi doguwar sujada, ya tsaya, sarki bai taso ba, ya tsaya ya ga bai taso ba, sai juya ya ce to ni yanzu na kawo buƙata ta zuwa wurin sarki, sarki kuma ya koma wa Allah. Ya ce to ya Allah, yanzu na gane sarki ma ya koma maka, ni na yi latti kenan. Allah na tuba, ban ƙara roƙon sarki ko wani, na koma maka ya Allah, na tuba, kuma kai nake roƙo ka biya min buƙata. Na zo da bukatan ba zan gaya mishi ba, kai nake gaya wa. Sai juya ya koma. Sarki na idar da sallah sai ce wa fadawa, na ga kaman wani ya shigo. Suka ce wane ne? Ce wane namu? Ce me ya ce? Aka ce bai ce wa kowa komai ba. Sai mai martaba ya ce to a je a buɗe baitul mali, a ɗauki dirhami da zinari masu yawa ku kai mishi, watakila wata buƙata ce ta kawo shi amma ya ji kunyan faɗa. Sai ya koma. An ɗauki wannan kuɗin an kai mishi, sai aka same shi ma yana sallah, yana sallah, yana Allah na tuba, ba zan ƙara ba, ban ƙara roƙon kowa. Suka jira har ya da sallah. Ana ida da sallah sai suka ce mishi ga wani saƙo. Ce daga ina? Aka ce daga wurin sarki. Kun gaya mishi na zo neman wani abu? Ce a. Ya buɗe sai ga dinari da dirhami mai yawa. Sai ya je sujjada shukura, ya ce yanzu ya Allah, yanzu ne ma na ƙara riƙe ka, na gane yanzu ba sarki ba ne ba ni, kai ka bani. Ce Allah na tuba. To ka koma wa Allah ka gani. Shi yasa Qur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Saboda me?
إن الله بالغ أمره.
Sannan
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
duk mutumin da yake ya dogara ga Allah, sai Allah ya bashi mafita. Istighfari, kai ta istighfari, kana komawa Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, sai Allah ya bashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya azuta shi ta inda baya tsammani. Kuma shi Allah yadda yake, kana roƙonsa yana ƙara son ka, yana biya maka buƙata. In baka roƙe shi ba sai ya fushi da kai. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Masu girman kai ba su roƙon Allah sai sun shiga wuta suna kaskantattu.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Ba don ma addu'a ku ba da Allah ba ruwan shi da ku. Allah yana kunyan ka daga hannu ka roƙe shi ya mai da hannunka zero ba komai. Allah yana kunya ka roƙe shi. Baka gani ba sahabban annabi suka zo wurin manzon Allah, ya rasulullah, shin ubangijin mu a qaribu rabbuna fanunadihi am ba'i fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Shin ubangijin mu nan kusa yake muna so mu gana da shi, ko nesa yake muna so mu kira shi mu faɗi buƙatar mu? Suna gama rufe bakin su sai Allah ya ce mai
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Yaya?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Sai ya ce
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Gaya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ina nake, fa inni qarib, ina kusa. Gaya musu, ba sai sun yi dogon kira ba, ina kusa, ina jin duk mai kira na, duk mai neman buƙata ina ji. In sun tambayi manzon Allah wani buƙata, sai Allah ya ce gaya musu kaza. Yasalunaka anil khamri wal maisir Qul fihima.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Sai ce
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Sun tambayi manzon Allah kan giya da caca, sai Allah ya ce qul ga ya musu, giya da caca akwai dan amfani kankani amma zunubin sa na da girma. Sun tambaye shi wa yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة.
Qul
قل هي مواقيت للناس والحج.
Sun tambaye shi dangane da wato jinjirin wata, crescent, yaya lamarin yake? Shine alamar da ake gane shekaru da kwanakin rana. Yace qul ga ya musu. Yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
Sai ce me?
قل إصلاح لهم خير.
Sun tambaye ka dangane da marayu, gaya musu kyautatawa marayu shine abin da ake so. Ba nan ma wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Sai ce me?
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
An tambaye shi dangane da jinin haila, yayi bayani. Ba ma wannan ba, yas'alunaka anir ruh ko wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح.
Ya ansa.
قل الروح من أمر ربي.
Sun tambaye ka dangane da rai, ina rai yake? Gaya musu al'amarin rai ba wanda ya sani sai Allah. Ran dan adam ina yake? Baka sani ba. Wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Sun tambaye shi dangane da duwatsu irin kiyama, ya lamarin zai kasance? Duk tambayan da aka yi sai a ce kul ga ya musu ya Muhammad, kul ga ya musu ya Muhammad. Amma da suka tambaya ina Allah yake za mu gana da shi, sai Allah ya ƙyale manzo Allah bai ce musu komai bai ce to ga ya musu yanzu ba lamarin ka ba ne, ni da su ne. Yanzu in ka tashi yin addu'a ba wai sai ka je wurin annabi ba. In kana son Allah ya karɓi addu'anka ne, ƙarshen addu'an yi wa annabi salati sai ya zama dalilin ɗaukaka addu'ar Allah ya karɓa. Amma bukatarka ba sai ka je wurin manzon Allah. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar da kai yadda za ka yi. Wai a gwada maka yadda matsayin Allah yake dare yake bayarwa. Ba irin addinin Kirista ba ne sai ka samu fada ko fasto ka gaya mishi sirrinka, ka ce kaza, ka ce kaza. Wasu malamai na bokaye suka ce ka san tsakanin malami da almajiri kamar likita ne da patient. Ba haka yake ba. A musulunci ba haka ba ne. Ba sai ka gaya wa malami ka tona asirinka ba. Gaya wa Allah asirinka. Yanzu ba ga wannan bawan Allah ba ya gaya wa sarki bukatarsa, da ya koma ya gaya wa Allah, Allah ya biya mishi ko bai biya mishi ba? Kai ma ka koma haka ne. Saboda haka yan uwa, irin wannan majalisi ana rayar mana da imanin mu, a ƙara kusantar da mu ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba wai duniya ce kake nema in ka zo masallaci kai itikafi kai sallah, a'a lahira kake nema. Shi yasa dan adam in ya samu dukiya ya riƙa ji da kai, wannan ba musulmi ba kenan. Musulmi yana nutsuwa domin ya san Allah madaukakin sarki ya gwada mishi abin da zai da dukiyar. Saboda haka kuma menene yasa mutum yake walakantuwa? Rashin taimakon marayu, rashin taimakon masu rauni, duk wannan yana sanya bawan Allah ya shiga cikin tashin hankali. Don haka in ka daga hannu ka roki Allah, Allah madaukakin sarki sai ya gafarta maka ya biya ma buƙata. Wai a masallacin harami a Makka, wani mai dukiya a masallacin Madina ne, an samu shiga rauda, ya daga hannu yana addu'a, a sai ga wani talaka kusa da shi ya daga hannu ya Allah ka min kaza, ya Allah ka biya min. Sai yana jin buƙatar ɗin da yake faɗa wa Allah a fili, sai ce don Allah dakata dakata dakata, bukatan kan nan da ka ƙirga bai wuce kaza ba. Sai ya sa hannu a juyi ce gashi, don Allah ka bar mu kar ka ɗauke hankali. Inna lillahi. Allah ne za a ɗauke wa hankali? Kaga ya nuna shi ma bai san Allah ba, ko ya sani? Bai sani ba. Wai shi ya sallame shi don a bashi dama shi kar a ɗauke hankalin Allah, shi ya gaya wa Allah bukatarsa. Wal iyazu billah. Shi yasa dole a karantar da mutane addini su gane addini. Wani mutumin wasakwace ne, mutumin Kebbi, shi kuma ya je umra, yana umra sai aka ba da labarin cewa uban ƙasa ya rasu a garin, kuma shi kujerar da yake jira kenan, dan uwansa ne ya rasu. In an ce uban ƙasa kamar hakimi, shikenan ana ba shi labarin ya ce ta faɗi daidai daidai, gani a ɗakin Ka'aba. Ya je ya yi ɗawafi bakwai, ya koma ya yi nafila, ya yi bakwai, ya koma ya yi, ya zaga, ya gaji cik, sai ya tsaya bakin ɗakin Ka'aba ya ce ya Allah, Uban ƙasar nan ba komai ba ne a wurinka. Kaga na yi dawafi, na yi dawafi, ka bani in huta, kai ma ka huta. Shi ma ya kwamsa ko? Babu shakka ba komai ba ne abin a wurin Allah, amma ba haka ya faɗa ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki ai baya gajiya. Dan adam ne wanda in ka roƙe shi yau, gobe ka roƙe shi, jibi ka roƙe shi, gata in ka zo roƙon, in ka zo ba gaisuwa ne, sai ce ga maroƙin nan na zuwa. Dan adam kana roƙon sai na ƙara ƙinka. Saboda haka wajibi ne mu koma wa Allah subhanahu wataala, mu ƙara yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya saka wa malam da alkhairi da irin wannan karantarwa. Kuma ina kira ga hukumominmu na Najeriya, irin wannan shawarwari da aka bayar, irin wannan darasi mai tsada, babu abin da yake jefa ƙasa cikin tashin hankali kamar masu laifi a kasa hukunta su. Idan mutum ya yi laifi, in aka hukunta shi, to gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Amma kullum a ƙasar nan in an yi damuwa ya taso ya faru, sai a ce a yi committee of inquiry, a yi kwamiti na bincike, a yi kwamiti na tattauna kaza. In an kawo ɗan lokaci ƙanƙani sai a ce an manta da shi. Daga nan kenan kamar ana buɗe ƙofa ne ga masu laifi su ci gaba da yi. Wayannan sace-sace da satan mutane da zub da jini da abubuwa da ake yi, da ana fitowa da su ana hukunci a fili kowa na kallo, da tuntuni an daina. An yi wani zamani da armed robbers a ƙasar nan, in sun yi sata akan zo a ɗaure su a fili, kowa a harbe su ana kallo. Daga nan abin ya daina. Amma tun da aka daina irin wannan, shikenan sai abu ya dawo. Saboda haka wajibi ne al'umma su gyara. Amma a Saudiya, cikin 'ya'yan sarki, 'ya'yan sarauta, wani je kisan ganganci, aka zo wanda aka kashe kuma ɗan talaka ne. Iyayen suka zo cewa sun yadda a ba da diya. Aka tura suka ce a ba diya muke so ba, yadda ya kashe ɗanmu a kashe shi. Ɗan gidan sarauta ne. Aka bi duk yadda aka kama kafa, aka yi komai, aka kawo sarki cewa gashi fa an ba da diya, har an yi ofarin miliyoyi masu yawa. Wannan talakan sun ce ba su bukatan komai sai dai a yi wannan kisa. Suka ce to ai littafin Allah yake hukunci a wannan ƙasa, saboda haka aje a zartar wa ɗan sarki da hukunci, saboda kowa ya zama gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Haka ana ji ana kallo ana kuka, aka je aka zartar mishi da hukunci. Saboda haka idan da za a ci gaba da yin hukunci kamar da Qur'ani ya karanta mana, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Cikin wannan kisasi din, wannan hukunci in aka tsayar, akwai rayar da al'umma, hankali zai dawo, kowa zai koma cikin hayyacinsa. Amma kamar da malam ke faɗi yanzu, kawai sai a cika takarda ko an yi kisa a cika takarda. Wajibi ne a dawo da wannan ruhin, a gyara al'amura, kowa ya gane cewa akwai doka da oda a ƙasa. Idan aka yi wannan, to al'amura sai su yi kyau. Manzon Allah ya kalli ɗakin Ka'aba, ce ɗakin Ka'aba na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Rayuka nawa ake kashewa, jini nawa ake zubarwa. Wajibi ne mu gyara wannan. Akwai Qur'ani ya gaya mana rayuwa ɗaya, rai ɗaya, wa man ahyaha fa ka'annama ahya
أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
In ka raya rai ɗaya, ka tsare rayuwar rai guda, kamar ka raya al'umma ne gaba ɗaya, domin da zuriyarsa da 'ya'yansa da waye ka tsare. In ka kashe kuma, kamar al'umma aka kashe gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne gwamnati in tana son ta samu taimako na Allah subhanahu wataala, ta zamanto mai adalci. Al'umma za su yi murna, za su yi farin ciki, za su dinga addu'o'i da fatan alkhairi idan ana yin adalci. Duk darajar mai daraja in yayi abin da ba daidai ba, a kama shi a hukunta shi. In an yi wannan sai a zauna lafiya. Jihohi da kuma da ake shari'a musulunci, a ƙara farfadowa da wayannan hukunce-hukunce na shari'a, a san jihohi ne da ke cike da ɗimbin al'ummar musulmi. Kar ya zamanto shari'a ne da aka yi saboda wata manufa ta siyasa. Ya zamanto ana ƙara jaddadawa, ana tsayawa har waɗanda ba musulmi ba ya zamanto su gane cewa lalle addinin mu nan haka yake, kuma shari'a ne wanda Allah ya yarda da shi. Cikin wannan watan Ramadan wasu jihohi sun ba da hutu, har ma waɗansu suna magana don me za a ba da hutu.
Saboda an samu rauni wurin ɗabbaka shari'ar yasa har wani ma ke iya magana yanzu. In muka koma cikin abin da ya kamata cikin hayyacinmu, al'amura za su ƙara gyaruwa.
Na'am.
Ina addu'a Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya saka da alkhairi a wannan majalisa da irin yadda ake gudanarwa, kuma da ake halattan karatun ake ƙarfafa gwiwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Don in zai zo ya samu mutum ɗaya ko biyu, ai ba zai iya karatun da ƙarfin gwiwa ba. Saboda haka yadda ake haɗuwa a saurara, Allah ya ba da lada.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Ƙasar mu Najeriya tana buƙatar addu'a. Farashin abubuwa akwai alama kafin Ramadan sun soma sauka, suna sauka. Ya kamata to mu ƙara gode wa Allah da samun sauƙi. Sannan kuma kira ga gwamnati, abubuwa sun soma sauka, manoma kuma kar su zo su yi kuka daga baya.
Na'am.
Ƙasashen duniya muna yawo, muna ganin yadda Turawa da sauran al'amura sukan sanya wani kwamiti da take sayan amfanin gona, ma'ana subsidy na gaskiya kenan.
Na'am.
Ya ake subsidy? Shine yanzu ga abubuwa sun yi sauƙi, mai noma in zai noma a bashi tallafi ya yi noman, in ya je farashi a kasuwa ga yadda yake, ya zama shi in zai sayar watakila sai dai ya faɗi, to sai ya zama gwamnati ta sayi kayan amfanin gonan daga wurin manoma. In ta saya a farashin da yake a lokacin, su ba su faɗi ba, sun ci riba, sun samu amfani. Subsidy shine a shigo da shi kasuwa a sai da shi wa talakawa a irin yadda yake, sai talakawa kuma su samu sauƙi. Kaga an samu sauƙi a nan, an samu sauƙi a gefe. Dole a sa ido a riƙa duban ire-iren wannan don a taimaka wa ƙasa. Babu yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya in babu tallafi ga al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana, mutanen Makka sun samu kansu cikin yunwa da rashin tsaro da wahala, sai Allah ya ce sharaɗi falyabudu rabb hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Menene Allah ya musu?
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sannan duk ƙasa ana gane ta bata cikin wahala shine in ƙasan tana da abinci.
Na'am.
Idan ba a samu masu yawo suna neman abinci, ba yadda za ka shiga Saudiya yanzu ka gamu da wani ya ce bai ci abinci ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu arziki, ya yi musu albarka, ba don komai ba saboda wannan ɗaki na Ka'aba an tsare ana bautan Allah subhanahu wataala. Ku bauta wa Ubangijin wannan ɗaki, shine wanda ya ciyar da ku lokacin da kuke cikin yunwa, ya ba ku aminci, kuna cikin tsoro da tashin hankali, sai Allah ya dawo da kwanciyar hankali da lumana. A sai da kwanciyar hankali da lumana da shiga cikin talauci da wahala duk yana hannun Allah. Me sirrin bautan Allah ba tare da an sanya wa Allah kishiya ba? Yakan dawo da aminci da walwala da kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Me zai taimakawa? Irin wannan karantarwa, karantar da mutane su san Allah, sai ga al'amura sun komo. To mu ƙara gode wa Allah, Allah muke godiya, muke ƙara godiyar mu gare shi, ya ƙara kawo mana sauƙi, tattalin arzikin mu Allah ya ƙara ɗaura shi, ya zamanto an samu sauƙi, wahalhalu da ake Allah ya kawo sauƙi, shugabanni Allah ya ba su ikon yin adalci. Mu yi ta addu'a, ko suna da niyan yin zalunci Allah kare ba su su yi. In mun sanya goshinmu a ƙasa wurin sujada, in mun hau kan mimbari za mu yi huɗuba, mu riƙa sanya shugaba da mataimakansa cikin addu'a. Haka ƙasashe suke, haka Ahlus sunna suke yi. Idan muka yawaita musu addu'a, ko suna da niyyar su yi zalunci sai Allah ya hana su. Amma idan muka yi shiru ba ma musu addu'a, kawai muna Allah Allah ma su yi kuskure, sai an yi kuskuren ko an yi barna kuma ya komo kan al'umma. Saboda haka ci gaba da addu'o'i wa shugabanni abu ne mai muhimmanci. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya sanya su kan hanya, Allah shi mana jagora. A madadin kaina da kuma ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ina muku godiya da fatan alkhairi da karɓan wannan bawan Allah, wannan malami namu, da kuma yin abin da ya kamata don taimakawa wannan tafsiri ya ci gaba. Ina fata kuma Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sanya mu cikin wanda ake yantawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.